Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan falala ta waɗannan kwanaki 10 na Zulhajji, daga ƙarshe akwai ibada ta layya da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya shar'anta ta ga bayi musulmi waɗanda Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya yassare musu abin da za su yi layya. A gurin malamai an ji da dama abubuwan da ake so a bi na daga laduban layya da kuma abubuwan da za a guda. To daga cikin abin da yake yawo a yanzu akwai magana dangane da yanke farce ko aske gashi da makamantansu, wanda hadisin Ummu Salama ya zo da shi. To mutane su gane cewar wannan yanke farcen da aka ce kar a yi ba wai hani ba ne na haramci. Ma'ana idan ka yanke a ce layyarka ba ta yi ba ko ladan layyarka ya tauyaya. Sau da yawa mutane suna ganin cewar ingancin hadisi kamar hadisin Ummu Salama nan da ake ganin Muslim ya rawaito shi, wannan baya nuna cewa dan hadisi ya zama ingantacce to za a yi aiki da shi. A'a, bayan ingancinsa sharaɗi ne gurin aiki da shi, to sannan ana koma gurin malaman usulul fiqhi su faɗi yadda hadisi ike da kuma makasudinsa. Hani idan ya fita daga haƙiƙarsa ya koma majazi yana zuwa da wasu ma'anoni na daban, kamar yadda umarni ma haka. Shu Abdullahi ɗan Fodiyo a cikin wato alfiyarsa yana faɗin cewar linnahyi la taf'al wazu anwa'i haqiqatin fin nahyi bil ijma'i majazu hafil ya'si wal irshadi aqibatin du'ahati qarin badi wa yaqtadi tahrima indal aksari wa qila kurhan fa alaihi fazkuri al khulfu fi salati fi majzarati maqbalati mazbalatin qari'atin maqbarati. Ya gama kawo waɗannan cewar idan hani ya fita daga haƙiƙarsa yana zuwa da wasu nau'o'in, kamar umarni ne in an ce a yi abu, shi ma in ya fita daga haƙiƙarsa yana zuwa da wajen ma'ana 8 ko 13 ma a hakan, kamar yadda ya faɗa. To don haka ganin hadisi cikin Buhari da Muslim ba shi ike sa ba da ragowar littafan hadisi kai gaggawa wajen cewar za a yi aiki da shi ko kuwa ba za a aiki da shi ba. Haka na su kuma waɗanda suke da waccan fahimtar ta cewar su ganar da al'umma cewar abin ba wajibi ba ne, su kiyayi harasansu wajen wuce gona da iri akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna farfaɗan maganganu waɗanda suke babu ladabi babu tarbiyya a kai, wanda wannan zai iya jawo mutum waba'i da na sani a rayuwarsa ta duniya. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka iyayenmu da malamanmu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa kullu am wa antum bi khair.